Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An samu ɓullar wata sabuwar ƙungiya a kudancin Najeriya maso gabas, wanda wannan ƙungiya salon ta'addancin ta ya haura na Boko Haram, ya haura na ƙungiyar Inyamuran nan ta IPOB. Amma kafin mu kawo muku cikakken yadda abin yake, ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha ta mu mai albarka, ku daure ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kana ku kasance zuwa ƙarshen wannan gajeren bidiyo namu kafin ku yi shari'a na adalci. Jama'a dai sun saba jin cewar a ƙungiyoyin Boko Haram suna ta cin karensu ba babbaka a arewacin Najeriya. Yanzu dai an samu ɓullar wata ƙungiya wacce aka ce ta fi ƙungiyar IPOB, wato 'yan ta'addancin kudancin Najeriya, ta fi su ƙarfi, wanda salon ta'addancin nasu ya bambanta da kowace ƙungiya ta ta'addanci, wanda ake zargin haɗarinta ya ɗara na ƙungiyar Boko Haram. Ita dai wannan ƙungiya ita ma tana rajin ganin cewar an tsaga yankin Biafra an ba shi ƙasa tashi ta musamman. Wannan dai tashe-tashen hankula a yankin na Najeriya, musamman arewacin Najeriya, sun yi ƙamari ta inda duk duniya ba inda ba a san irin rashin tsaro da ake fama da shi a arewacin Najeriya ba. Sai ga shi a hankali wasu ƙungiyoyi sun fara ɓulla har a kudancin Najeriya, wanda abin ana ganin kamar wasa, gashi nan sun zama ƙungiyoyi har kimanin uku, wanda ake tabbatar da cewar ƙungiyoyi ne waɗanda suke ganin za su samu ko kuma sun tanadi ƙudurinsu na ƙoƙarin wargaza Najeriya. An gama ragargaje arewacin Najeriya, sannan za a je kuma a dirama kudancin Najeriya. Ko da ike wasu suna ganin cewar wannan abin kurum siyasa ne domin a kautar da hankalin al'ummar arewacin Najeriya. Za ta iya yiwuwa wannan abin ma ba wani faruwa yake ba, amma sai a rataya wa mutane igiyar zato ta inda za su ke tunanin kudancin Najeriya ma ba a sami nutsuwa ba. Kudancin Najeriya dai duniya ta sani ta yayi ƙaurin suna yankin a fannin ta'addanci kala-kala, inda ake rasa ta ina waɗannan al'amura suke ɓullowa. Yau idan an ce ƙungiyar Boko Haram sun kai hari, gobe sai ka ji an ce makwamusa mutane, ma'ana kidnappers, masu garkuwa da mutane, su ma sun kai hari. Wataran ka ji an ce ɓarayin shanu sun je sun farma makiyaya, sun kwashe shanunsu kuma sun halaka wasu daga cikin makiyayan. Wani sa'in ka ji ba gaira babu dalili an farma mutane da sara da kuma harbi, faɗan ƙabilanci an assasa shi, kuma mafi yawanci akan zalunci al'ummar musulmai a waɗannan yankuna da ake tayar da faɗan ƙabilanci a arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya dai yanki ne wanda Allah ya azurta shi da albarkatun ma'adanan ƙasa, kama daga kan zinare, lu'u-lu'u da sauran al'amuran da ake ƙwaƙulowa a sarrafa su sannan a sami abin da ƙasa za ta dogara da shi. Yankin na arewacin Najeriya yanki ne wanda muke da albarkatun ƙasa da yalwar ƙasa ta noma, ta inda babu wani abu da za mu dasa bai tsiro a arewacin Najeriya ba. Hakan dai ake ganin cewar wannan wata kutungwila ce musamman ta Turawan Yamma, ganin cewar arewacin Najeriya shine mafi kaso mafi yawa daga Najeriya wanda yake da al'umma musulmai kuma masu kishin addinin nasu na musulunci, wanda ana tunanin ma idan an kasafta Najeriya baki ɗaya, musulmai za su iya zama su ne rabi da ɗan wani ɗoriya na adadin mutanen da suke cikin Najeriya ma baki ɗaya.
Masu zargi dai suna tunanin kasancewar Allah ya azurci arewacin Najeriya da abubuwa daban-daban waɗanda za a ce san barka, hakan ya sa ake ta shiryo mata kutungwila da dukkan abubuwan da za a ga an bi an durƙusar da arewacin Najeriya. Kasancewar arewacin Najeriya yanki ne na musulmai wanda muka yi imani da auren mata ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu, kuma muna koyi da shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama ɓangaren haihuwa, ya ce ku hayayyafa na ya alfahari da ku ranar alkiyama. Su kuma Turawa suna ganin cewar duk inda aka haihu da yawa za a yi wa wannan duniya tamu yawa ta inda za ta kasa ɗaukar mu. Tir, kaji wani mugun tunani fa, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala shi ne ya aje musulmai, ya ce kuma ya ba su umarni a kan su haihun ta harshen bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar ku haihu zai yi alfahari da ku ranar alƙiyama. Haka kuma Turawan suke ƙoƙarin kimsa mana da kuma tura mana al'ada irin tasu, wanda hakan ya sa muka ƙi ɗauka, kuma suke ganin cewar duk ma yadda za su yi ya kamata mutane ko kuma al'ummar arewacin Najeriya su daina yin yawa ko kuma haɓaka, saboda suna hassada da addinin na Musulunci. Wannan dai al'amari ya jima yana faruwa tun shekaru aru-aru. Turawa suka yi ta ƙoƙarin ganin cewar al'ummar arewacin Najeriya sun sami matsalar da za su rage ci gaba da yaɗuwa a doron ƙasa, wanda kuma Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake da iko akan kowane irin bawansa, shi yake da damar rayawa ko kuma ya kashe. Saboda haka Turawan suna ta ƙoƙarin abin da za su yi su ga cewar sun rage auki ko kuma yawa na al'ummar musulmai da ke arewacin Najeriya, amma har yau dai Allah ya kasa, Allah ya ƙi ba su dama domin su cimma wannan burin nasu. Sun gaza samun dukkan abin da za su samu, kama daga allurori waɗanda suke irin na polio, wanda a kwanakin baya likitoci ingantattu suka tabbatar da cewar waɗannan allurori na polio suna ɗauke da magunguna waɗanda za su hana haihuwa. Amma duk da wannan guba na cikin allurar polio, Allah ya albarkaci musulmai na arewacin Najeriya da ci gaba da haihuwa ba tare da Allah ya batta ta yi mana tasiri a jikin al'ummar ba. Duk waɗannan abubuwa su ne dai abubuwan da ake tunanin cewar an shiryo wa arewacin Najeriya kutun gwila ne, saboda kawai mun ce Allah ɗaya ne kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muke bi. Allah dai ya rufa mana asiri.